Masallacin Lamido Akko ƙarfe 4:30 insha Allah zuwa ƙarfe 5:30, awa ɗaya. Kamar yadda aka saba, insha Allah akwai darussa ne na musamman da aka ware, topics su ne za a rinka tattaunawa a kansu a wannan maimakon tafsiri da ake na yamma a wannan masallaci insha Allah tabaraka wa ta'ala. Abu na biyu shine, kamar yadda aka yi sanarwa jiya dangane da yaran nan masu yin takbirat, masu yin kabbara, ku saurara, kuna cutar da mutane, kuna hana su su ji karatun nan. So in ba ku daina ba ko ba ku rage yi ba, yanzu za mu wa 'yan agaji oda za su canja muku wurin zama. Za ku rinka zama a can bakin kwalta, a can za ku rinka zama insha Allah, tunda ba za ku ji abin da ake yi ba. Ku kuma 'yan agaji sai ku ƙara yawan ku, ku shiga cikin su, ƙannan ku ne, 'ya'yan ku ne, ku ladabtar da su, ku tarbiyyantar da su. A rinka ragewa, a takaita, yayyawa abin. Kuma ku canja musu wurin zama, ku mai da su can, manyan su yo gaba, su can su koma baya, kuma ku tsaya a cikin su. Kuma muna sanar da ku, kuna ji ai kuna fahimta. Akwai mutane da yawa yanzu wasu sun turo daga ƙasashe suna bibiyan karatun. In kun yi wannan ƙaran ba sa jin bayanin da ake yi, sai ya ɗauke hankalinsu. Kun ga kun cutar da wasu kenan. So ku ci gaba da ƙoƙarin kiyayewa, ku gyara. Kuma 'yan Hizba sai ku ƙara himmaku da ƙoƙarinku wajen ladabtar da su. Kar a daki wani ko a wulakanta wani, a yi musu nasiha ko a canja musu wuri, a shiga cikinsu da yawa a zauna, a hana su. Muna fatan Allah ya ba mu dacewa. Asali dangane da gaisuwa, akwai gaisuwa ta musulunci, akwai gaisuwa ta al'ada. Gaisuwa ta musulunci ita ce assalamu alaikum, wa alaikumussalam. Idan an hada da musafaha to ya fi, in ba a yi da musafaha ba to ya wadatar. Amma annabi ya faɗa a cikin hadisi sahihi cewa duk wanda ya zo gaisawa da ɗan uwansa, suka yi sallama, ya miƙa masa hannu, suka yi musafaha, to kafin su rabu Allah ya yafe musu zunubansu. In dai ka yi musafaha da mutum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, to Allah yana yafe zunubi saboda musafaha. Wannan ita ce tahiyatul Islam. Assalamu alaikum, assalamu alaikum ɗin nan ko tsakanin uba da uwa ne, ko tsakanin uba da ɗa, ko mai gida da yaronsa, wannan shine gaisuwa ta musulunci da shari'a ta tanadar. Tsugunawa, durƙusawa, sunkuyawa, rusunawa, kwanciya da ciki kamar yadda wasu ƙabilu suke in sun zo gaida na gaba da su, duk waɗannan abubuwan al'adu ne, ba addini ba ne, kuma ya saba addini. Larabawa akwai nau'in da suke yi, Hausawa akwai nasu, Yarbawa akwai nasu, Fulani akwai nasu, waye waye da sauransu. So duka wannan ba musulunci ba ne, ba addini ba ne. Yanzu ba Fulatani in yazo zai gaida na gaba da shi, daga can gefe nesa zai tsuguna a ƙasa ya zauna. Shi wancan yana kan keke, shi kuma yana can yana tsuguna a gindin dawa yana gaishe shi. Ba zai daga ido ya kan shi ba saboda girmamawa. To amma wannan al'ada ce, musulunci ce ake ka ce assalamu alaikum, wa alaikum assalam. Bahaushe in yazo zai durƙusa, an gane, ko ya tsuguno. Wannan duk al'ada ne, ba addini ba ne. So gaisuwar musulunci ita ce assalamu alaikum, assalamu alaikum. Kenan wannan tsugunawa da durƙusawa da sunkuyawa, barka da yamma, a ɗan sunkuya ɗin nan, shi duk wannan ba musulunci ba ne ba. Kenan ya kamata mutane su dawo su aikata tsari na musulunci wajen gaida mutane, kuma hakan bai dace ba, bal ma yakan kai mutum ya aikata haram. Kai in ma ta kai ga girmamawa ce ma, to yakan kai mutum wataƙila ya je wata shirka, saboda Allah ne ake naɗe masa gabansa. So a kiyaye, Allah gane da mu. Na'am.
Mai tambaya na gaba yana cewa, malam, da fatan ka sha ruwa lafiya. Shi tambayansa, malam, akan takaitaccen bayani yake nema dangane da abubuwan da ya halatta musulmi ya ji tsoro da kuma tsoron da bai halatta a musulunci ba.
To wannan ai abu ne mai faɗi da yawa.
Na'am.
Musulmi ya ji tsoron Allah, kar ya ji tsoron wani ba Allah ba. Qur'ani ne ya ce fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Kar ku ji tsoron su, ku ji tsoro na. Duk wani abu da ka sani na Ubangiji ne, to ka kiyaye shi. Duk wani abu wanda yake Allah ya hana, ka kiyaye, ka ji tsoron aikata wannan abu.
Amma ba a so ka dasa wa kanka tsoron wani ɗan adam ba Allah ba. Yanzu ga wani Allah ya jarabe shi yana tsoron mai gidansa sama da yadda yake tsoron ubangijinsa. Idan ya ga mai gidansa, duk hankalinsa tashi yake, firgita ya gigice. In baka gane ba, in ya saba wa mai gidansa, in mai gidansa yana fushi da shi, duk sai ya kama jinya da rashin lafiya. Ko in ya ɓata da wani, sai duk ya ji kamar bai da lafiya, kamar cuta ta kama shi. Amma inda zai ɓata wa Allah, to bai damu ba. To kaga wannan shirka ta shiga. So ya kamata mutane su kiyaye do's and don'ts kenan, da yi ka yi da kar ka yi. Wannan kuma shine shari'ar musulunci ga baki ɗaya. Na'am.
Mai tambaya na gaba kuma malam ya ce ya kasance mutum ne mai wasiwasi da yawan kokonto a cikin zuciyarsa. Ya ce malam, ko bawali wani sa'in sai ya koma ya sake yin ɗahara wurin sau uku saboda baya jin natsuwa da abun nan.
Shi wannan harka ta wasuwasi shi ɗan ne fa.
Na.
Ya kamata mutane su gane, shine wa min sharril waswasil khannas. Har Qur'ani aka saukar aka ce kai addu'a Allah raba ka da shi. Wani shedan ne mai zaman kansa yake shiga zuciyar mutum ya rinka sa masa shakka a cikin addininsa. Idan ka je yin alwala, sai ka gama alwala tas, kana miƙewa sai ka ji kamar fitsari ya ɗigo maka. Sai ya ce ma ai alwalarka ta kare, fitsari ya ɗigo. Sai ka koma, sai ka je ban ɗakin za ka yi sake wani tsarki, sai ka ga babu fitsarin. Ko kuma kana cikin yin sallah sai ka ji kamar tusa ta fito. Wani lokacin har ɗan motsi ma za ka ji a duburarka, amma kuma ba tusar kai ba. Sai ta sa maka shakka a cikin addininka. Akwai wanda yake ce min, wallahi malam, kullum na zo alwala sai na yi wajen sau bakwai. Ya ce nakan zo masallaci kafin ladan ya kira sallah, ya ce wallahi ina gindin wajen alwala na yi na maimaita, in je in dawo, sai na hau sahu na fara nafila, in daɗa komawa na je na dawo. Na ce ka wahal da kanka, ai ƙarya shi ake yi. Ai abin da ake yi, za ka yi alwalarka ne guda ɗaya, ka ce na yi ta ita kaɗai kuma wallahi ba zan canja ba. Haka ake faɗa. Duk abin da shaidan zai gaya maka, ce a zuciyarka ce ƙarya kake, lafiya lau alwalata. Duk inda kuka buga da shi wata ɗaya wata biyu zai tafi ya barka. Shi yasa manzon Allah ya ce mana sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya shiga sallah sai ya ji alamar kamar yayi tusa, to kawai an ba shi dalili guda biyu zai tabbatar yayi tusa a cikin sallarsa. Fala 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 yansarif hatta yasma'a sautan aw yajida riha. Sai ya ji ƙararta a sallah. Annabi ya ce tusar da za ka tabbatar ta lalata maka sallarka ko alwala, ka ji ƙararta ɓut ta fita, ko kuma ka ji warinta ƙarara. Haka ya ce hatta yasma'a sautan, ba shine sautin tusa ba akramakumullah. Sai ka ji ƙararta ta fita, ko kuma in ka yi sujjada ko ruku'i ka ji ɗum haka, ka ji warinta, to nan kam sai ka haɗa ka fita, ka tabbata a walaka ka kare. Amma dan wai ka ji ɗan motsi ko alamar ka yi tusa ko waye, ka ci gaba da sallaka. In ba haka ba za ka wayi gari kana bauta wa shaiɗan ne. Yanzu akwai wani yaron da aka kawo mun shi wata ran a Kano. Iyayen suka ce sun kasa gane yaron nan. Iyayensa sun biya masa kuɗi, ya ji ya yi umra, ya ji ya yi addu'a, ya dawo, amma abin bai ba. Wato mutum ne mai mugun wasuwasi. Idan ya shiga wanka malam, wanka kawai in zai wanka, billahi azim sai ya yi awa 4. Daman ba a ma jiransa a banɗaki. In ya shiga banɗaki sai a ce to ya dai ku ƙara gaba. Awa 4 yake yi. Na kira shi na tambaye shi, ya ce ai in ya zo yin wanka, ai hatta farcensa sai ya bi nan sai ya wawanke, kaga nan tsakanin farce sai ya diddirje nan, saboda in ya gama shedan zai ce a'a ai ruwa bai taba cikin nan ba, ai wannan dan tattara tattara nan ba hannun mutum yana tattara ba. To idan yayi alwala haka sai shedan ya ce masa a ina, ai duk wannan tattara ai ba ruwa. Kuma in ya zo zuba ruwa a kansa sai shedan ya ce masa yau ai a cikin gashinka akwai wanda ruwa bai taba ba, da haka sai ya ta bi haka gashi gashi yana dirzawa yana zuba ruwa, gashi gashi yana dirzawa yana zuba ruwa. Na ce ka gamu da wahala, yanzu ka wayi gari ba Allah kake bauta ba, shedan kake bauta ba. To ya ake yi? Kurin idan ka tabbatar ka yi alwalarka lafiyayya, shiga masallaci kurin. Shi yasa hatta a cikin salaf magabata na ƙwarai, wani da abin ya dame shi ya ce ni da shedan ne ya zo ya dame ni, abin da nake yi in na gama alwala sai in ɗebo ruwa buta guda sai in zuba a gaban wando na, sai in jike shi sharkaf, ya jike wandon gaba ɗaya. Da ya shiga ya fara sallah, in shedan ya ce ruwa ya fitsari abu na, sai ce a ruwan nan ne da na zuba.
Ya ce daga nan na kore shi. Haka ake yi. Amma idan ka biye shaidan, wallahi ba zai barka ibada ba, sai ka ji ibadar ta fita a ranka. Haka ne mutum sai ya ji yana zagin Allah kawai, sai ka ji a ranka kana zagin Allah kawai, zuciyar ta sai ta gaya maka ka zagi Allah. Wata yarinya ta kira ni tana ta kuka, ta ce ta shiga uku, ita ya za ta yi, ita wallahi ita gwanda ma ta mutu. Nace in kin mutun kin san ina za ki je ne? Ita wallahi zagin Allah take. Nace ba kya zagin Allah. Ta ce wallahi zagin sa nake malam. Nace shedan ne, ki rabu da shi, ki ce raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan rasula. Shikenan. Ko shedan ya ce ma wai shi Allah ina yake, wai shi Allah wa ya halicce shi, wai shi Allah da me aka yi shi, to wai shi kaza din ya aka yi. To da zarar shedan ya dora ka akan wannan track din, ka fara tafiya, kana tafiya, kana tafiya, to da ƙarshe zai zo ya ce maka ma ai babu ma Allah. Sai kaga kowa ɓata lokaci yake. To da ka ga wannan sai ka fara a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To ƙaryata shaitan din ake yi. Idan mutum bai daina wannan, bai daina, bai rinka ƙaryata shi ba, to zaka daɗe baka jin ɗanɗanon ibada, baka jin ɗanɗanon sallah, baka jin ɗanɗanon karatun Qur'ani, kuma duk kai zaka yi ta rayuwa ne a cikin kunci kawai da matsi. Allah gyara mana. Na'am.
Mai tambaya na gaba kuma daga kafar Facebook mai rubuto cewa da fatan malam ya sha ruwa lafiya, Allah ƙara malam lafiya ya kuma saka masa da gidan aljanna. Ya ce tambayansa a nan ita ce, yana yin sallah ne sai kuma ya zama na cewa yana samun wahala wurin idda wata aya. Ya ce to ya halatta malam ya ɗauko wayarsa ya kunna yana kallon Ƙur'ani a ciki yana karanta?
Idan sallar nafila ne ya halatta ka duba Ƙur'ani ko ka duba waya. In nafila ne ka yi sallah, ka daga Ƙur'ani ka yi sallah. Amma idan farilla ne ba za ka yi ba, saboda ayyuka da yawa daga cikin ayyuka da ake a cikin sallah bai ba, ba a so. Kuma ce aka yi ku karanta abin da ya sawwaka. In sa aya ta gagara ba sai karanta wanda ka iya ba. Amma in ta dare ne kana yin hadda sai gagara, sai ka buɗe Ƙur'anin ka duba ka ci gaba, babu laifi. Wallahu alam. Na'am.
Ya tambaya na gaba kuma ya ce malam, menene hukuncin wanda yake azumi sannan kuma ya samu haɗari ya ji jini ya zuba a jikinsa, ya matsayin azuminsa?
Babu komai akan azuminsa. Malamai sun faɗa cewa dan mutum ya cire jini ko jini ya fita a jikinsa, azuminsa bai kare ba. An samu sahabbai suna yin yaƙi ma suna azumi, a sari mutum, so jini ba zai karya maka azumi ba. Wallahu alam. Na'am.
To mai tambaya na kusan ƙarshe kenan ya ce assalamu alaikum zuwa ga malam, da fatan an sha ruwa lafiya, Allah ƙara malam lafiya. Ya ce malam, ina so a yi mini ƙarin bayani akan wankan janaba. Allah ya karɓa mana ibadunmu, amin.
Wankan janaba shine wankan da ake yi idan janaba ta kama mutum. Me janaba? Kawai misali mutum ya mafarki yana alaƙa da mace, ko mace ta yi mafarki tana alaƙa da namiji, ta fidda wani abu ko ya fidda wani abu kamar mani kenan, to ya yi janaba. Ko kuma namiji ya kusanci mace, to janaba ta kama shi. To ba a zuwa a yi ibada sai an yi wanka, fitar da maniyi kenan, sai an yi wanka. To yadda wannan yanayi da mutum yake ciki shine janaba. To ya ake wankan janaba? Kala kala ne. Wanda ya fi kowanne sauƙi shine kawai ka shiga banɗaki, ka yi tsarki, ka wanke gabanka, ka wanke inda janaba ta taɓa, sai ka ɗebi ruwa ka zuba tun daga kanka har ƙasa, ka wanke ko'ina, ka tabbatar ko'ina ka wanke. To wannan wankan da ka yi automatically, to ka gama wankan janaba ka tas, shikenan ka zama mai tsarki. Na biyu, akwai wanda ake yin sa da alwala. Za ka fara ƙaramar alwala, wanki ɗaiɗai, ka yi tsarki, sai ka yi alwala amma wankewa ɗaiɗai ɗaiɗai. Kafar taka in ka zo ba za ka wanke ta ba, sai ka bari sai a ƙarshen wanka sai ka wanke ta. Sai ka ɗebi ruwa ka zuba a kanka ka wanke sau uku, ka diddirza sau uku. Sai ka ɗebo ruwa ka wanke ɓangaren ka na dama har ƙasa, ka ɗebo ruwa ka wanke ɓangaren ka na hagu har ƙasa. Sai ka koma gefe kamar yadda malaman fiqh suke faɗa, sai ka wanke ƙafafuwanka. To shine wankan janaba. Ko kai wancan ko kai wannan. Idan ka shiga ƙarƙashin shaya ma haka, in kana da shawa ta ruwa, kawai ka bunka wa kanka ruwa ka wanke ko ina da ko ina, kawai ka yi wankan janaba. Niyya ce kawai. Kuma ya halatta a saka sabulu a wankan janaba, ba kamar yadda ake cewa bara a sa sabulu ba. Sabulu ai muzil ne ai, sabulu ai kawar da dauɗa yake. So dan mutum ya zo wankan janaba ya saba sabulu ya wanke jikinsa, ya ɗauki farin ruwa mai kyau sai ya wanke, shikenan.
Haka wankan Juma'a, haka wankan Idi, haka wankan abu nan, dan an sa sabulu duk ba laifi ba ne. Ai sabulu ba najasa ba ne ba. Ina fata ana fahimta. Sannan da wankan janaba mutum in ya zo ba sai ya sake alwala ba, tunda shi wanka wanke babban kari ne, alwala wanke ƙaramin kari ne. Shi ne suke cewa alhadasul akbar da kuma alhadasu al'asghar. To alwala alhadasul asghar ne, ƙaramin hadasi. Wanka kuma alhadasul akbar ne, babban hadasi. To shine malamai suke cewa alhadasu al'asgharu yandariju tahta alhadathil akbar. Ƙaramin kari, ma'ana alwala, tana narkewa a cikin wanka. Duk mutumin da ya yi wankan janaba, to automatically ya shigar da alwala kenan a ciki. Kenan ba buƙatar in mutum ya yi wankan janaba ya zo ya sake sabuwar alwala. Kenan kana fitowa daga wankan janaba kawai tafi masallaci. Ba daidai ba ne mutum ya yi wankan janaba kuma ya zo ya sake zama ya ɗauko buta yana jaddada alwala. To ai ka riga ka yi alwala dama. Ai ita alwala kawar da ƙaramin kari ne, wanka kuma kawar da babban kari ne. Yayin da ka zo kawar da babban kari, kaga har ka kada da ƙaramin karin duka ka kawar da su. Wannan shine fiqhun da ya kamata mu fahimta a cikin wankan janaba. Kuma ina baka shawara ka tafi makaranta, dan uwa, kaji? In dai har yanzu baka daina tambaya akan wankan janaba ba, akwai sauran aiki akan ka. To ni addu'a, to me zaka ce?
Ai amma wannan yana so a sashi shi ma cikin wannan. Ya ce da fatan malam kana lafiya. Ya ce malam, don Allah a taimaka min da addu'a, ina da yaro mara jin magana. Allah ya shirye shi tare da sauran yara baki.
To addu'a kan dukan mu muna buƙata, dan ni ma da nake karatun nan ina buƙata addu'a. Yaran nan kuma marasa ji akwai su a ko ina.
Allah ya karɓa.
Muna fatan Allah ya mana maganin su. Daga cikin su da masu kabbaran nan da suka ƙi su daina, duka mu sa su addu'a, Allah Ubangiji ya ba su ikon denawa. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Ya Allah, ka sa mu cika da imani, ka sa aljanna makomar mu. Allah ka ji kan iyayenmu, Allah ka biya mana bukatunmu. Ya Allah, ka gafarta mana, ka ba mu damana mai albarka, ka ba mu abin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sha, ka ba mu abin da za mu suturta kanmu da rufe asirinmu. Ya Allah, marasa lafiya a cikinmu ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka tsare musu lafiyar su. Ya Allah, ka sa aljanna ce makomar mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.